يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 15 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1431, daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 2010. Za mu fara darasin littafin Bulugul Marami min Jam'i Adillatil Ahkam da takaitaccen tarihin marubucin littafin, Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Kamar yadda ya zo a cikin littafan tarihi, misalin su littafin al'imamu Shaukani, Al-Badr Tali', mujallar na farko shafi na 87, da kuma Al'alam, littafin al'imamu Zirkali, mujallar na farko shafi na 178. Wannan darasi na Bulugul Maram wanda za mu riƙa gabatar da shi a ranakun Talata na kowane mako insha Allah, darasi ne wanda zai samu wani salo na daban. A duk sa'ilin da zan gabatar da wannan darasi, zan yi iya ƙoƙari in ga cewa na rubuta duk abin da zan faɗa. Idan an gama darasi, wanda ke da buƙata sai ya karɓi warkokin. Wannan zai zamanto wata hanya ta taimakawa ga ɗan uwa ya samu sauƙin gano inda na ciro kowane bayani. Malaman tarihi suna cewa wulidal muhaddisu Ahmad bin Ali bin Hajarin al-Asqalani fi madinatil Qahira. Wanda ya rubuta wannan littafin da ake ce ma Bulugul Maram ana ce masa Ahmad bin Ali bin Hajarin al-Asqalani. Wannan malami, malaman tarihi suna cewa an haife shi a birnin Alkahira ranar 23 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 773, shekaru 658 da suka shige kenan. Yana da kyau mu san tarihin dukkan wani malami wanda ya rubuta littafi kafin mu karanta littafin nashi, saboda sanin tarihin malami yana taimaka maka ka gane muhimmancin littafin da za ka karanta. Wannan malami marubucin littafin Bulugul Maram, bil haƙiƙa malami ne wanda irinsa kaɗan aka samu a tarihin musulunci. Kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, an haife shi a birnin Alƙahira ta ƙasar Masar, amma asalinsa ba mutumin Misra ba ne, wa huwa min a'ilatin Filistiniya. Iyayensa sun fito daga ƙasar Filistin, wato ba Falastine ne. Wa hajarat ila Misr qabla an yulad. Iyayensa sun taho daga ƙasar Filistin suka yi ƙaura suka dawo ƙasar Masar tun kafin a haife shi. Wa kana waliduhu aliman adabiyan fariya. Mahaifinsa Allah Maɗaukaki ya taimaka masa, don ku shi mahaifinsa malami ne. Ba safai akan samu mutumin da ke gadon ilimi ba, saboda shi ilimi kyauta ne na Allah Maɗaukaki. Ba sharaɗi ba ne don mahaifinka yana da ilimi kai ma ka samu. Amma akwai waɗanda Allah Maɗaukaki ya musu irin wannan falala a tarihin musulunci. Su malamai ne kuma iyayensu ma malamai ne. Wanda ya rubuta littafin nan mahaifinsa malami ne, sannan kuma mawadaci ne, yana da ilimi kuma ga dukiya, wanda wannan ya taimaka ma Ibnu Hajar al-Asqalani matuƙa.
Wajen samun sauƙin mallakar littafi, saboda galibi ilimi da talauci ba su tafiya kafaɗa da kafaɗa. Yana da wuya ka samu damar bincike alhali baka da halin mallakar littafi. Ibn Hajar al-Asqalani ana cewa in ya tashi zai yi tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari, ayari guda na raƙumai suke tafiya da kayan littafinsa. To kaga wanda ba shi da dukiya zai yi wuya ya mallaki irin wannan yawan littafin. Don haka shi mahaifinsa dama can mawadaci ne, kuma Allah Maɗaukaki ya nufa yana da ilimi. Wa arada libnihi an yansha'a nasha'atan ilmiyatan adabiyya. Mahaifinsa yana da burin a ce ɗansa ya samu damar tasowa a ƙarƙashin tarbiyya na musulunci da kuma ilimi. Yana da wannan buri, illa annahu tuwfiya wa lam yazal Ahmadu tifla. Allah Maɗaukaki ya amshi ran mahaifinsa tun Ibn Hajar yana yaro ɗan ƙarami. Fa kallafahu ahadu aqaribi walidihi. Ɗaya daga cikin ‘yan uwan mahaifinsa ana kiransa Zakiyuddin Al-Kharub, shi ma babban attajiri ne. Ya ɗauki Ibn Hajar Al-Asqalani ya riƙe shi, kuma ya yi masa riƙo na amana. Mahaifinsa ya rasu tun shi yana ɗan ƙarami, amma Allah Maɗaukaki ya taimaka masa, ya yi sa'an samun wanda ya yi masa kyakkyawan riƙo, fara'ahun ri'ayatal kamila. Don haka wannan mutumin ya ba shi kyakkyawan tarbiyya, ya ba shi kulawa ta musamman. Fa zahara nubuguhu al-mubakkir. Don haka yasa ƙwarewar wannan yaro da bajintarsa da fasaharsa ta bayyana tun yana ɗan ƙarami, saboda tallafin da ya samu wajen mai riƙonsa. Faqad atamma hifdh al-Qur'an al-Karim wa huwa Ibnu 12 sana. Ya samu damar cika haddan Alƙur'ani yana da shekara 12 a duniya. Wannan dama ita ce ƙa'ida ta farko ta malaman sunna magabata. Kafin ka fara neman wani ilimi, abu na farko shine ka haddace Alƙur'ani. To ya samu damar hadda tun yana ɗan ƙarami, har ma malaman tarihi suna ba shi siffa bi annahu kana la yaqra'u shay'an illa taba'a fi dhihnihi. Babu abin da yaron nan zai karanta face gaba ɗaya ya haddace shi nan take. Idan akwai mutanen da ake kiransu ‘ya'yan baiwa, to Ibnu Hajar al-Asqalani yana cikinsu. Don haka tun yana ɗan ƙarami ya kama tafiye-tafiye wajen neman ilimi, ya tafi ƙasar Makka, wa aqama biha sanatan, ya zauna a Makka shekara guda, wa darasa khilalaha al-hadith. Tsawon shekara guda ɗin nan babu abin da yake karantawa face ilimin hadisi. Ya karanta Sahihul Bukhari a garin Makka. Bayan ya samu shekara guda, rahala min Makkata ila Misr a'idan, ya dawo wato ƙasar Masar inda iyayensa suke. Ya ci gaba da karatu a hannun wani malami da ake kiransa Alhafizu Abdurrahim al-Iraqi, shi ma sanannen malamin hadisi ne. Ya ci gaba da karatun hadisi a wurinsa, yana zuwa ɗaukan ilimin fiqhu a wajen wani malami da ake kiransa a Sheikh Ibn al-Mulaqqin, wannan shi ma sanannen malami ne. Daga nan bai zauna ba, ya sake tafiya ƙasar Sham, ya tafi ƙasar Hijaz, yankin Hijaz, sannan ya dawo yankin Yaman, ya koma Makka. Daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa, duk inda ya ji labarin akwai wani masani, to sai ya yi ƙoƙarin samun damar isa gare shi don ya ɗauki ilimin da Allah Maɗaukaki ya bashi. Bayan ya baro ƙasar Yaman ya tafi Makka, daga nan sai ya koma ƙasarsa ta asali, ita ce Filistin. A ƙasar Filistin ya dinga bi gari-gari daga Gaza, wanda Bahaushe yake kiranta Gaza, wannan daɗaɗɗen gari ne daga cikin garuruwa da suke ƙasar Filistin. Ya tafi Madinatul Khalil, Baitul Maqdis, ya tafi Ramallah. Babu wani birni da ke ƙasan Filistin wanda Ana samun malami masanin ilimi na addini wanda Ibn Hajar bai je gare shi ba. Don haka Allah Maɗaukaki ya ba shi ilimin hadisi, ya ba shi ilimin ƙira'a na Alƙur'ani, ya ba shi ilimin luga, ya ba shi ilimin fiqhu da kuma usulul fiqh. A lokacin da ya dawo gida ya zauna, Allah Maɗaukaki ya gama shirya ilimin da ya yi nufin ya tanada ma wannan yaro. Don haka nan da nan Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka al'amarinsa. Malaman tarihi suna cewa bai kai wani daɗewa na shekarunsa ba, face al'amarinsa sai da ya shahara a duniya, har aka wayi gari ana kiransa alhafizu, bi ma'ana mahaddacin hadisi, wanda wannan kalma tun yana da rai a duniya babu wanda ake sake ta gare shi in banda Ibn Hajar al-Asqalani. Kuma har zuwa wannan, in dai kana karanta littafi sai ka ji an ce alhafiz, aka yi shiru ba a ambaci sunan wani malami ba, to babu wanda ake nufi banda Ibn Hajar al-Asqalani. Babu wanda ya ɗauki kalma ta alhafiz, mahaddacin hadisi, da zaran an faɗe ta ka sani shi ake nufi sai Ibn Hajar al-Asqalani. Don haka nan da nan mutane ke tahowa daga sassan duniya. Wa qad rahala ilaihi talaba min al-aqtar, daga sassan duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, saboda sunansa, wato jama'a sun riga sun samu labarin al'amarinsa, sunansa ya shiga kowace ƙasa, hatta sarakunan duniya sai da aka waye gari babu kyautan da za ka yi sarki a zamaninsa kamar a ce ka kawo masa littafin Ibn Hajar al-Asqalani. Da yake wancan zamani zamani ne na ilimi, kuma daula ce wadda take ƙarƙashin wato shari'a ta musulunci. Muna roƙon Allah ya mai da ƙasanmu irin wannan tsari da aka samu a wancan zamani. Daga wannan lokaci Ibn Hajar, sarakuna suka ga akwai buƙatar a sa shi cikin daula, don haka aka ba shi matsayi na alƙalin alƙalai a ƙarƙashin mazhaba ta al'imamu Shafi'i, kuma ya samu damar karantarwa a makarantun da suka yi fice a duniya a wancan zamani. Wallahi littafi guda aka rubuta na tarihin Ibn Hajar. Don haka da a ce karatun da za mu yi tarihinsa ne kurum, to za mu samu kwanaki da dama muna karatu kafin mu shiga ainihin littafin da za mu karanta. Don haka wannan shine takaitaccen abin da ɗan uwa ya kamata ya sani. Waye wanda ya rubuta littafin da za mu karanta, Bulugul Maram? Shine Ibn Hajar al-Asqalani. Daga ina yake? Mutumin Masar ne. Sannan kuma ga iri shaharar da ya samu. Ya yi rubuce-rubuce da dama. Malamai suna cewa littafan da ya rubuta sun kai kamar 150. Kasan wato shi littafi ya ta'allaka da irin albarkan da Allah Maɗaukaki ya sa masa. Akwai malamin da zai rubuta littafi, littafin ya riga shi ɓacewa, bi ma'ana littafin ma zai ɓata tun malamin bai mutu ba. Kuma akwai wanda zai rubuta littafi, littafin ya shahara, ya shiga sassan duniya kafin ma mutane su san wannan marubucinsa. Don haka akwai littafin da bayan mutum ya mutu yakan tabbata, wani littafin kuma kafin ma ka bar duniya al'amarinsa sai ya ɓace. To Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafai 150 ɗin nan da ya rubuta, ba dukansu ne suka iso ga wannan zamani ba, wasu sun ɓace, amma hakika akwai da dama waɗanda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da su. Babu mamaki za su tabbata a duniya har zuwa ta. Daga cikin waɗannan littafai akwai Fathul Bari, sharha na Sahihul Bukhari, wanda ya rubuta shi mujalladi 15. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ya ɗauki shekara 20 kafin ya rubuta wannan littafin. A lokacin da ya gama rubuta littafin, ya shirya walima na musamman, aka aika wa jama'a, malamai da ɗaliban ilimi sassan duniya suka haɗu, sannan aka gabatar da wannan littafi ga al'umma. Wa yu'tabaru hadha alkitab afdalu sharhin wa a'ummuhu naf'an li sahih al-Bukhari. Idan dai ka san martaba ta Sahihul Bukhari cikin littafan hadisi, tunda babu shakka malaman sunna sun ce babu littafin hadisi wanda ya samu inganci kamar Sahihul Bukhari.
Wannan tsawon zamani shine fahimtar akasarin malaman sunna. To babu sharha da Sahihul Bukhari ya samu wanda ya samu karɓa da kuma inganci kamar sharha wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi masa. Don haka wannan kaɗai da a ce shine aikin da Ibn Hajar ya yi, wallahi ya isa a jinjina masa a kowane zamani har zuwa tashin kiyama. Da dai a ce wannan aikin da ya yi shine sharha ma Sahihul Bukhari, wannan aikin shine kaɗai aikin Ibn Hajar, wallahi ya isa a jinjina ma ilimin wannan bawan Allah. Bare kuma ya rubuta wasu littafai kamar misali Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, wanda wannan littafi ne na tarihin sahabban manzon Allah. Ya dinga rubuta sahabban Annabi Muhammad. Wallahi bai gama rubutawa ba sai da ya tattaro hatta da aljanu waɗanda suka musulunta a zamanin manzon Allah. Idan kana son ka san tarihin aljani musulmi, ba duka ba, shahararrun aljanu a zamanin manzon Allah, wallahi ka nemi Al'isabatu fi Tamyizi Sahaba. Za ka ga tarihi na sahabban Annabi Muhammad, ya fitar da su filla-filla, ya sawwaka al'amari na tarihi ba kamar yadda yake ba kafin zuwan zamaninsa, tunda akwai malamai da suka rubuta littafan tarihi kafin shi, Allah maɗaukake shi musu rahama. Bayan wannan ga littafai na hadisi, na ilimin hadisi kamar Tahzibut Tahzib, kamar Taqribut Tahzib, su Al-Matalibul Aliya. Sannan ga wannan littafin da za mu karanta shine Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yana cikin littafan da Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta. Duk da cewa wannan littafin da za mu karanta shine mafi ƙanƙanta, ko ka ce yana cikin ƙananan ƙananan littafai waɗanda Ibn Hajar ya rubuta, dan ya rubuta shi ne saboda ɗalibi mai ƙaramin sani. In kana son ka san iliminsa, sai ka koma waɗancan manyan littafan da ya rubuta. A wannan lokaci za ka gane kimar wanda ya rubuta wannan littafin da za mu karanta. Kuma hatta wannan littafin na Ibn Hajar al-Asqalani, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, gashi dai littafi ne ƙarami, amma abin da zai gwada maka an rubuta shi da ilimin gaske, ya samu karɓuwa a duniya. Ya samu karɓuwa a duniya tun daga wancan zamani har zuwa yanzu, kafin ma ya rasu, don ko ya rasu hijira na da shekara 852, shekarunsa 579 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Wanda malaman tarihi suke ba da labari, lokacin da ya rasu, mutanen Alkahira ba su taɓa ganin haɗuwar jama'a a jana'iza irin jana'izar Ibn Hajar ba. Manyan malamai sun halarci jana'izarsa daga sassan duniya da dama. Shugaba na musulmai a wannan lokaci ya halarci jana'izarsa, har ma ana cewa lokacin da za a kai gawarsa makabarta, ana cikin tafiya, babu alamar hadari, kurum sai aka ga ruwa ya yanko, sai da ya jiƙa makarar da ake ɗauke da Ibn Hajar al-Asqalani sannan ruwan ya ɗauke, wanda wannan wato ya shiga hankalin jama'a, yake gwada alamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikinsa. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Bulugul Maram gashi dai ƙaramin littafi ne, amma babu shakka ya samu karɓuwa a duniya ƙwarai, saboda za ka samu sharha na Bulugul Marami har guda 23. Sharha malamai da suka dinga yi, sai da aka samu sharha guda 23, ba duka ake iya samu ba, da ƙyar na samo guda shida. Wasu samun nasu yana da wahalan gaske, amma sassan duniya daban-daban an rubuta sharha ma Bulugul Maram. Yana da kyau mu karanta sunayensu, kamar misali akwai Ithaful Kiram bi ta'liqi ala Bulugul Maram, littafin Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, mujalladi guda ne. Wanda ya rubuta littafin nan ya rasu watan Disamba 2006. Yana cikin manyan malaman hadisi da aka yi a wannan zamani a ƙasar Indiya. Allah Maɗaukaki ya yi masa shahara, wannan malamin ya samu damar zagayawa sassan duniya hatta ƙasar Amurka.
Yana cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen tabbatar da sunnar Manzon Allah. Don haka, daula ta Saudiya ta jinjina masa ƙwarai, kuma wannan malami ya yi aiki a jami'ar musulunci da take Madina tsakanin 1988 zuwa 1998. Allah ya ji kanshi. Sannan na biyu akwai Mukhtasarul Kalam ala Bulugil Maram, shi ma sharha ne na Bulugul Maram, wanda ya rubuta shi ana kiransa a Sheikh Faisal bin Abdulaziz Al Mubarak. Wannan sharhan mujalladi guda ne, yana cikin malaman Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya. Shi ma wannan malamin ya rasu ranar 16 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 376. Bi ma'ana shekarunsa 55 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Sannan na uku akwai Fathul Wahhab, Sharhu Bulugil Maram, littafin Ash-Shanqiti wanda kowa ya san shi, Allah ya masa rahama. Sannan akwai na huɗu Fiqhul Islam, Sharhu Bulugil Maram, mujalladi 10 ne, wanda ya rubuta shi shine Sheikh Abdul Qadir Shaibat Alhamdi. Asali ba Misire ne, amma mazaunin ƙasar Saudiya. Ya karantar a Jami'atul Islamiyya, yana cikin daɗaɗɗun mutane. A lokacin da na karanta al'amarinsa da bincike da na yi game da inda ya fito da irin shaharar da ya yi, na tarar da cewa shekarunsa 84 a duniya, ban sani ba ko ya rasu yanzu. Sannan na biyar akwai Nailul Maram, Sharhu Bulugil Maram, littafin Ashek Muhammadu Yasin bin Abdullahi Alfadani Almakki, mutumin Makka ne. Ya rasu ranar 28 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1410, shekarunsa 21 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Na shida akwai Fathul Allam, Sharhul Bulugil Maram, yana da mujalladi guda huɗu, littafin Sheikh Sadiq Hassan Al-Qannuji Al-Bukhari. Ya rasu hijira na da shekara 307, shekarunsa 124 da mutuwa yanzu. Sannan na bakwai akwai Fathu Zil Jalali wal Ikram, Sharhu Bulugil Maram, na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama. Ya rasu ranar 16 ga watan 10, hijira na da shekara 1421, shekarunsa 10 da mutuwa. Aka yi masa sallah a masallacin Ka'aba, aka binne shi a makabartar Makka. Yana cikin fitattun malamai da aka yi na sunna a wannan zamani, Allah ya ji kanshi. Sannan na takwas akwai Tawdihul Ahkam, Sharhu Bulugil Maram, littafin Sheikh Abdullahi Al-Bassam, yana da mujalladi guda bakwai, wanda wannan malami yana cikin manya-manyan malaman Saudiya waɗanda ake nuna su da yatsa. Shi ma ya rasu watan Zulqa'ida a hijira na da shekara 1423, wato ranar 31 ga watan Januwari 2003, shekarunsa 7 da barin duniya yanzu. Allah ya masa rahama. Ga kuma Subulus Salam, wanda shi ya kamata ma mu fara gabatarwa, domin kuwa Subulus Salam yana daga cikin mafi ingancin sharha da aka yi ma Bulugul Maram, mujalladi 5, littafin al'allamatul muhaqqaq al-mujtahidul mutlaq Muhammad ibn Ismail as-San'ani. Wannan malami ya samu shahara a duniya ƙwarai, ya yi zamani guda da Muhammad bin Abdul Wahab, mujaddadin ad-da'awatu salafiyya, wanda ya rubuta Kitabu Tauhid da muke karantawa, sharhansa Fathul Majid. Zamani guda suka yi, shi yana ƙasar Yaman, Muhammad bin Abdul Wahab kuma yana ƙasar Saudiya, wanda lokaci guda suka yi zamani. Kuma a wannan lokaci Al'amiru San'ani yana cikin malamai waɗanda suka yaba ma da'awar Muhammad bin Abdul Wahab. Ya rasu hijira na da shekara 1182, shekarunsa 249 da mutuwa yanzu. Allah ya ji kanshi. Na goma akwai Albadru Tamam, Wannan yanzu ana samun sa a Najeriya. Sharhu Bulugul Maram, littafin Hussein bin Muhammad Al-Maghribi, mutumin Morocco. Yana cikin daɗaɗɗun sharha da aka yi ma Bulugul Maram, saboda zamaninsa ya gabaci zamanin Muhammad bin Ismail As-San'ani, mawallafin Subulus Salam. Shi mutumin Morocco ne. Ya rasu hijira na da shekara 1119, shekarunsa 312 da mutuwa yanzu. Allah ya ji kanshi. Ya yi ƙoƙari wajen gabatar da sharhansa, wato idan Ibn Hajar ya kawo hadisi, idan ya ce al-Imamul Bukhari ya ruwaito, to sai ya koma ya dubi sharha na Sahihul Bukhari, ya kwaso bayanai da aka yi ya zuba. Idan aka ce wannan hadisin al'imamu Muslim ya ruwaito, sai ya koma sharha da aka yi ma Sahihu Muslim, ya ɗebo bayani ya zuba. Wato sai ya zamanto littafinsa guda ya ƙunshi ilimin da ke sauran littafan. Don haka littafin nasa haƙiƙa ya samu karɓuwa a duniyar musulunci. Allah Maɗaukaki ya masa gafara. Na 11 akwai Sharhu Bulugul Maram, littafin a Sheikh Salmanul Auda, yana cikin fitattun malamai a duniyar musulunci a yau, yana ƙasan Saudiya. Sannan akwai Hashiyatu Dahlawi alal Bulugul Maram. Na 13 akwai I'lamul Anam sharhu Bulugul Maram, littafin a Sheikh Nuruddin Al-Halabi. Na 14 akwai Sharhu Bulugul Maram na a Sheikh Suleiman Al-Ulwan. Sannan na 15 akwai Minhatul Allam sharhu Bulugul Maram, littafin Sheikh Abdullahi Al-Fauzan. Na 16 akwai Sharhu Bulugul Maram na Sheikh Abdul Karim Al-Khudair. Na 17 akwai Sharhu Bulugul Maram na Al'allamatu Atiyatu Muhammadu Salim. Allah ya ji kanshi. Wannan malami ya rasu a Madina ranar Litinin 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira na da shekara 1420. An binne shi a makabartan Albaki, shekararsa 11 da mutuwa yanzu. Yana cikin manyan malamai ƙwarai da aka yi a ƙasar Saudiya. Allah ya masa rahama. Na 18 akwai Qafwul Afri sharhu Bulugil Maram bi kalami Ibn Hajar, wanda Abdul Mun'im Ibrahim ya haɗa, mujalladi 5 ne. Sannan akwai na 19 Tashilul Anam sharhu Bulugil Maram, littafin Al'allama Salihu Al-Fauzan, shi ma yana cikin sanannun malamai fitattu na ƙasar Saudiya. Sannan akwai Sharhu Bulugil Maram na Sheikh Abdul Aziz At-Turaifi. Na 21 akwai Sharhu Bulugil Maram na Sheikh Umar Fullata. Allah ya ji kanshi, wani Bafilatani da ya zauna a ƙasar Makka, asalinsa Bafilatani ne. Ya rasu ranar 29 ga watan Zulqa'ida, hijira na da shekara 1419, shekararsa 12 da mutuwa yanzu. Kafin ya rasu an ce ya kai shekara 74 a duniya. Bafilatani ne, amma ya samu karɓuwa a ƙasan Saudiya a wannan zamani. Allah ya masa rahama. Na 22 akwai Tuhfatul Ayyam fi fawaidi wa durusi Bulugil Maram na Ashek Sami As-Saqir, malami ne da yake Unaiza, yana masallaci da ake kira Jami'u Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin. Na 23 Sharhu Ahadisi Siyam min al-Bulugil Maram, littafin Muhammad bin Nasir Al-Abudi. Shi wannan malamin ana kiransa Rahalatu Zaman, wato kamar Ibnu Battuta ne a wancan zamani, yadda Bature yake cewa Mungo Park, sarkin yawo ko? To wannan malami yana cikin malaman da suka zagaya duniya a wannan zamani. Muhammad bin Nasir Al-Abudi, ana magana cewa ya zagaya ƙasa ba za ta kasa guda 100 ba. Babban malami ne, shi ma ya yi ma Bulugul Maram wato ta'aliki, musamman ya ware Kitabu Siyam ya yi masa sharha a kai. Waɗannan su ne sanannu littafai da aka rubuta na sharha littafin Ibn Hajar al-Asqalani mai suna Bulugul Maram. Kaga wannan kaɗai ya isa ka gane cewa littafin nan haƙiƙa Ya cancanta a ce ɗalibin ilimi ya ƙoƙari ya mallake shi, saboda karɓuwan da ya samu a duniyar musulunci, gabas da yamma, kudu da arewa. Littafin kowane malami ƙoƙari yake ya yi masa hidima, ya gabatar da nasa sharha a kan shi. Sai dai akwai matashiya da za mu yi. Yana da kyau mu sani, Ibn Hajar guda uku ne aka yi fitattu a tarihin musulunci. Saboda dama mutane ba su bambanta wannan Ibn Hajar ɗin da wancan Ibn Hajar. Sau da yawa in kana karanta littafin hadisi, za ka dinga cin karo da Ibn Hajar, wanda ko Ibn Hajar ɗin nan in ba ka sani ba sai ka ɗauka mutum guda ne, alhali kuma su uku ne fitattu. In aka ce fitattu, waɗanda suka shahara ta sashin ilimi a tarihin musulunci. Wannan babu shakka shine wanda ya fi shahara, Ibn Hajar al-Asqalani. Don haka inkiyar da ake bashi kenan al-Asqalani. Ka dinga duba ƙarshen inkiyan, kada kawai don an ce maka Ibn Hajar ya ce sai ka ɗauka wanda ya rubuta Bulugul Marami ne, sai ka ɗauka wanda ya sharhan Sahihul Bukhari ya rubuta Fathul Bari ne, sai ka ɗauka wanda ya rubuta Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ne, alhali kuma ba shi ba ne. Don haka la'akari da inkiyar da ake sa ma sunan yana da muhimmanci gare mu. Duk sa'ilin da muke karanta littafi, idan muka ga an kawo sunan malami, mu yi ƙoƙari mu lura da inkiyar da aka ba wa wannan malamin. Saboda sau da yawa za ka samu a tarihin musulunci, akan samu mutane da yawa wato sun mallaki suna guda, amma abin da ke bambanta tsakaninsu shine inkiya. Ibn Hajar na biyu shine Ibn Hajar al-Haythami, asalin sunansa Nuruddin Abul Hassan Aliyu bin Abubakar bin Suleiman. To amma kuma cikin ikon Allah sun yi zamani guda, da wancan Ibn Hajar al-Asqalani da wannan Ibn Hajar al-Haythami sun yi zamani guda. Ya rasu hijira na da shekara 807, shekarunsa 624 da mutuwa. Allah ya ji kanshi, kuma shi ma sanannen malami ne ta wajen ilimin hadisi. Don haka Ibn Hajar al-Asqalani masanin hadisi ne, Ibn Hajar al-Haythami shi ma masanin hadisi ne. Littafin da ya rubuta shine Mujmi'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, wanda duk malamin da ke karatun ilimin hadisi ya san darajar wannan littafin. Yana daga cikin sanannun malamai waɗanda in suka ce hadisi ya inganta akan sallama. Sun yi zamani guda da Ibn Hajar al-Asqalani, har ma malamai suna cewa yana daga cikin malaman Ibn Hajar ɗin shi kansa, saboda bil haƙiƙa malami ne da Allah Maɗaukaki ya ba shi ilimi ƙwarai, illa dai bai samu shaharar da wannan ya samu ba. To amma akwai bambanci, wancan wanda ya rubuta littafin Bulugul Maram shine Ibn Hajar al-Asqalani, wannan wanda ya rubuta Mujmi'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid shine Ibn Hajar al-Haythami. Na ukunsu shine tantagariya tartibin ɗan bidi'a, ana kiransa Ibn Hajar al-Haytami, ba al-Haythami da fa'un ba. Kuma wallahi shi ma fitaccen malami ne a tarihin musulunci, har ma ana kiransa Muftil Hijaz, mai ba da fatawa a yankin Al-Hijaz, mazaunin Makka. Sunansa Shihabuddin Ahmad bin Muhammad Badruddin, amma inkiyarsa Ibn Hajar Al-Haytami, nisbatun li mahallati Abil Haytam min aqalimi Misr al-Garbiya. Asali mutumin Masar ne. Akwai wata kabila da ke ƙasar Masar ana kiranta kabilar Abul Haytam. To ana jingina shi ga wannan kabila, shi yasa ake cewa Ibn Hajar Al-Haytami. Duk da cewa mutumin Masar ne, ba a Masar ɗin aka haife shi ba, ya zauna a garin Makka, kuma a nan ne Allah Maɗaukaki ya nufe shi da samun shahara. Ya yi karatunsa kuma a nan Makka ya rasu. Ya samu ilimi ƙwarai da gaske, ya rasu a banka hijira na da shekara 974, shekarunsa 454 da mutuwa yanzu. Ka duba Albadru Tali, mujallar na farko shafi na 109, da Al'alam Littafin Az-Zirkali, mujallar na farko, shafi na 234. Wannan malamin yana cikin fitattun malamai da aka yi a tarihin musulunci ƙwarai, don kuwa ana samun littafansa a ko'ina a duniya a yanzu. Misali, akwai Alfatawal Hadisiyya, sannan akwai Tuhfatul Muhtaj, Sharhul Minhaj, littafi ne na fiqhu na mazhabar al-Imam Shafi'i. Wannan sanannen littafi ne ƙwarai. Muhimmin littafin da ya rubuta wanda duniya ta fi sanin sa a kai shine Az-Zawajir. Ibn Hajar ɗin nan wanda ya rubuta wancan littafi Al-Fatawal Hadisiyya, malamai suna cewa yana daga cikin malaman sufaye. Baya ga cewa yana cikin malaman sufaye, yana da aƙida na girmama kabari, abin da muka dinga gabatar da darasi a kansa. Aƙidarsa ita ce daidai ne a gina masallaci a kan kabarin wani waliyin Allah. Wato a taƙaice, wanda duk yake da wannan aƙida, da za ka zauna ma muhawara da shi, me hujjarka, zai yi wuya ya kasa nuna maka littafin Ibn Hajar al-Haitami. Wato sai ya zamanto shine jigo wajen assasa irin wannan aƙida na girmama kaburbura na waliyan Allah, a gina makabarta akan kabari, a nemi tawassuli da matacce. Idan fari ya same ku, babu laifi ku je makabarta, ku kira sunan shehi, ka agaje mu, ka saukar mana da ruwan sama. To duk wanda ke da wannan aƙida, babban malaminsa shine Ibn Hajar al-Haitami. Don haka akwai bambanci tsakanin Ibn Hajar al-Asqalani da Ibn Hajar al-Haitami da kuma Ibn Hajar al-Haitami. Tunda yake da wannan aƙida, dole za a same shi da tsananin ƙiyayya ga masu aƙidar salafiyya. Don haka ba a taɓa samun malami wanda ya yi ɓatanci ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya kaman Ibn Hajar al-Haitami ɗin nan ba. Ka duba littafinsa Al-Fatawa al-Hadithiyya, shafi na 203. Yana cewa wa iyyaka an tasga ila ma fi kutubi Ibn Taymiyya wa tilmizihi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wa ghairihima. Kar ka yadda inda duk kaga littafin Ibn Taymiyya ka guje shi, inda duk kaga littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ka guje shi. Ba ma su kadai ba, mimman ittakhadha ilahahu hawahu, wanda duk ya bi tafarki na Ibn Taymiyya, ya bi tafarkin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya maida son zuciyarsa shine abin bautansa, to ka daina karanta littafinsa. Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah. Kaji abin da yake faɗa akan Sheikhul Islam, wai mutumin da Allah ya batar da shi akan ilimi, Allah ya toshe jin Ibn Taymiyyah, ya toshe zuciyar Ibn Taymiyyah, ya sanya yana, ya rufe basirar Ibn Taymiyyah, faman yahdihi min ba'dillah. Yana cewa wa kaifa tajawaza haula'il mulhiduna, waɗannan maɓarnata irin su Ibn Taymiyyah, ta yaya har suka samu damar taka dokokin Allah, wa ta'addawar rusuma wa kharaqu siyaha shari'a wal haqiqa, fa dhannu bidhalika annahum ala hudan min rabbihim wa laysu kadhalika. Wai Ibn Taymiyyah da ire-irensa waɗanda suke da aqidar salafiyya suna ganin cewa suna kan shari'a, alhali kuma batattu ne. Akwai Manasikul Hajji wanda al-Imam an-Nawawi ya rubuta. Wannan littafin ya samu karɓuwa ƙwarai daga cikin littafai da suke karantar da aikin haji. In dai kana son ka samu littafin da ke karantar da aikin haji wanda ya samu karɓuwa a tsawon tarihin musulunci, babu shakka babu kamar littafin al-Imam Nawawi. To wannan malamin da ke Allah ya nufi zamansa a Makka, kuma har ya samu wani mukami na mai ba da fatawa na yankin Alhijaz a wancan zamani. Kaga a dai a Makka ake gabatar da aikin haji, kuma ya san darajar littafin al-Imam Nawawi, saboda haka sai ya yi masa sharha, ya yi masa hashiya. Ana samun littafin. A cikin littafin shafi na 489 ya ce wala yu'tabaru bi inkari Ibn Taymiyyah li sunni ziyaratihi.
Game da cewa za a ziyarci kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce to kar ka yadda ka ɗauki maganar Ibn Taymiyya akan cewa wai haramun ne mutum ya niki gari daga wani guri, wato ya tashi takanas, babu abin da zai kai shi Madina face ziyaran kabarin manzon Allah, kamar yadda muka karanta a cikin Fathul Majid. Wannan ya saba matafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yana cewa kar ka ɗauki irin wannan magana ta Ibn Taymiyya, domin ko a zamaninsa an samu Attaqiyyu Subuki ya yi masa raddi fi tasnifin mustaqil, ya rubuta littafi musamman na martani ga Shekul Islam wanda ke cewa kar a ziyarci kabarin wani shehi, har ma yake hana mutane ziyaran kabarin manzon Allah. Kuma wannan kage ne, don ku Shekul Islam bai hana ba, illa dai abin da ya tsawatar a kai, ba a niƙan gari, abin da Bahaushe ke faɗa ko? Mutum ya sha ɗamara musamman da nufin ya ziyarci wani masallaci in ba na Makka da Madina da kuma Ƙudus ba. Sannan mutum ya tafi ziyaran wani kabari. Shekul Islam ba fahimtarsa ce shi kaɗai ba, ya ba da hujjoji a littafinsa kamar yadda darasi ya gabata a Fathul Majid. Amma duk da haka yake cewa ya hana mutane ziyartar kabarin man. To ai ba ma annabi ne Shekul Islam ya ci zarafinsa kaɗai ba, shi kansa Allah ɗin Shekul Islam ya ci zarafinsa, in ji Ibn Hajar al-Haitami. Ta ina wai Shekul Islam ya ci zarafin Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai ya ce fana saba ilaihi al'aba'im, wai Shekul Islam ya danganta manyan abubuwa ga Allah. Menene abubuwan? Sai ya ce ka kaulihi, kamar misali, Shekul Islam ya ce inna lillahi ta'ala jihatan, wai Allah yana da yanki. Saboda Shekul Islam ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. Wannan magana ta Shekul Islam ce? Magana ce ta Allah da ke cikin Alƙur'ani. Wai a ganinsa laifi ne ka ce Allah ya daidaitu akan al'arshi. Don haka wanda ya faɗi haka ya ci zarafin Allah. Wa yadan, kuma Shekul Islam ya ci zarafin Allah saboda ya ce yana da hannu. Kaji wai laifinsa kenan. Ya ci zarafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce yana da nahiya, wato yana saman bakwai. Dan me zaka ce Allah yana saman bakwai? A amintum man fis sama'i, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shekul Islam ya ce a bar fassarar yadda Allah ya faɗa, su kuma suka ce sam, abin da Allah ya faɗa ɗin nan a canza ma'anarta. Wai laifinsa shine ya ce a yarda Allah yana sama. Wa ya ce yana sama? Allah da kansa shi ya faɗa. A amintum man fis sama'i, Allah da kansa ya faɗa. Babu wani balarabe da zai maka wata fassara ta daban face ya ce maka Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin sama. Don haka Shekul Islam ya ce wannan ita ce fahimtar salafu salih, sahabban Annabi Muhammad, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, ba maganarsa ce ba. Babu wata magana da Shekul Islam ya yi akan waɗannan siffofi na Allah Maɗaukaki face ya tabbatar da hujja a kanta. To wai shi a ganinsa laifi ne a ce Allah yana sama, kuma laifi ne a ce Allah yana da hannu. Shi ko Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa guda biyu a shimfiɗa suke. Wa ya faɗi haka? Allah da kansa. Suka ce a'a, abin da Allah ya faɗa ba shi za mu ɗauka ba, mu canza fassara. Wai wannan shine laifinsa. Don haka in ka yadda Allah yana da hannu, to ka ci zarafin Allah, in ji Ibn Hajar al-Haytami. Wa rijlan, dan me zaka ce Allah yana da sawu? Wa ainan, dan me zaka ce Allah yana da ido? Wa gairu zalika min al-qaba'ihi shani'a. Sai ya ce to ba nan aka tsaya ba, walaqad kaffarahu kathirun min al-ulama, malamai da yawa sun kafirta Ibnu Taymiyya. Amalahu, bari ka ji abin da ya faɗa a ƙarshe, amalahu Allahu bi adlihi wa khazala muttabi'ihi alladhina nasaru maftarahu ala shari'atil garra. Yace Allah yayi ma Sheikhul Islam irin hukuncin da ya dace da shi, sannan duk wanda ya bi Ibnu Taymiyya Allah ya wulaƙanta shi, kuma kar Allah ya bashi nasara akan wannan tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To kun ga irin wannan magana, duk malamin da kuka ji yana aibanta wani malami, to ku tabbata in aka bincika da kyau za a samu shine ba shi da gaskiya. Bahaushe ya ce mai abin faɗa, duk wanda yake da abin faɗa bai faɗa. Kaga shi abin da ya faɗa akan Shekul Islam, irin waɗannan miyagun addu'o'i da ya yi masa, har ma inda za ka duba Alfatawal Hadisiyya, shafi na 114. Wannan littafin ana samunsa, da za ka aika Kano, insha Allahu za ka samu. Littafansa da dama duk suna nan. Ya ce Ibnu Taymiyya abdun khazalahu Allah ta'ala. Kun ga Ibnu Taymiyya ɗin nan wani bawa ne wanda Allah ya wulaƙanta shi, wa aballahu, ya ɓatar da shi, wa a'amahu, ya makanta shi, wa azallahu, ya kaskanta shi. Ba ni na faɗa ba, in ji shi. Bidhalika sarraha al-a'imma alladhina banaw fasada aqwalihi wa ahwalihi wa kazba aqwalihi. Malaman da suka yi bayani game da aqidar Sheikhul Islam, wai abin da suka faɗa kenan. Sai ya ce wa man arada zalika, wanda duk yake so ya tabbatar da cewa Sheikhul Islam batacce ne, to ya nemi littafin Abul Hasan As-Subki da kuma ɗansa At-Taj Subuki da kuma Sheikh Al-Imam Al-Izz bin Jama'a. Waɗannan sun yi zamani da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da su ne Sheikhul Islam ya dinga faɗa a rayuwarsa. Ya ce waɗanda suka yi zamani da shi su suka rubuta littafi na ɓatanci a kansa, kuma gaskiya ne. Yake cewa walhasilu annahu la yuqamu li kalamihi waznun, don haka maganarsa ba ta da kima in an kwatanta ta da irin maganar da manyan malamai suka yi a zamaninsa. Wa ya'taqidu fihi annahu mubtadi'un dallun wa mudillun jahilun galun. Ce don haka ɗan bidi'a ne, ɓatacce ne, mai ɓatarwa, jahili, ruɗaɗɗe. A jarana, ya ce a jarana min misli tsariƙatihi wa aqidatihi, Allah ya tsare mu da irin aƙidarsa da irin hanyarsa. Shekarunsa 400 da ‘yan kai da mutuwa, ya tafi inda Shekul Islam ya tafi. To kun ji irin maganganun da ya akan Shekul Islam ko? To don Allah bari mu koma mu ji irin magana Shekul Islam. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 24, shafi na 286. Aka ce Shekul Islam, shi idan mutum yana biɗa ya mutu za a yi masa addu'a? Ka ji amsar da Shekul Islam shi kuma ya ba da. Ya ce kullu man lam yu'lam minhu nifaq, duk mutumin da ba a tabbatar da munafiki ne a zahiri ba, wa huwa muslimun, an tabbatar musulmi ne yana sallah, in ya mutu ya juzul istighfaru lahu, ya kamata a nema masa gafaran Allah, wa salatu alaihi, ya kamata a yaba masa, bal yushra'u zalika wa yu'maru bihi. Kai ba ma haka ba, an shar'anta haka, kuma wajibi ne ma musulmi ya nema ma ɗan uwansa musulmi gafaran Allah. Sai ya ba da hujja, ya ce Allah ne fa ya faɗa a Qur'ani, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Kai Muhammad, ka nema ma kanka gafaran Allah, sannan ka riƙa nema wa masu imani maza da mata gafaran Allah. Ka ji fa maganar da shi yayi, duk da irin yadda yake faɗa da ‘yan bidi'a, amma ga kalmar da ta fito bakin Shekul Islam. Ana tambayansa ina hukuncin addu'a ga ɗan bidi'a bayan ya mutu, ina iya cewa Allah ka masa gafara? Sai ya ce ya ma kamata a ce musulmi yana haka, don ga umarnin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba nan kaɗai ba, ka duba littafin Shekul Islam Minhajus Sunna, mujallad na 5, shafi na 235. Nan ma Shekul Islam ya ce fa kullu muslim lam yu'lam annahu munafiqun, duk wani musulmin da ba a tabbatar munafiki ne ba, jazal istighfaru lahu, daidai ne a nema masa gafaran Allah. Wa in kana fihi biɗa, ko da dan biɗa ne, in ji Shekul Islam. Kaga wancan malamin saboda tsananin ƙiyayya da Shekul Islam, ka ji miyagun addu'an da yake masa, amma shi kuma kaga abin da yake faɗa, yana cewa duk wani ɗan biɗa a nema masa gafaran Allah. Shi tsakanin malaman nan biyu, in kana da hankali, wanne ya fi adalci? Shi fa wancan Tsakaninsa da Shekul Islam an samu shekara kusan 300. Shekul Islam ya daɗe rabuwarsa da duniya kafin wannan malami ya yi zamaninsa. Maimakon a ce yana nema wa Shekul Islam gafaran Allah idan ma an taras da wani kuskure tare da shi, ka ji irin miyagun maganganu da yake yi a kansa. Amma shi Shekul Islam ga irin fatawar da ya ba da akan ‘yan bidi'a, ya ce wa in kana fihi bid'atun, ko da mutum yana bidi'a, aw fiskun, ko an tabbatar fasiki ne, mazinaci, mashayi, ya ce kai, lakin la yajibu ala kulli ahadin an yusalli alaihi. Shekul Islam ya ce na'am, ba dole ba ne kowa ya magawarsa sallah. Mazinaci ya mutu, mashayi ya mutu, barawo ya mutu, dan bid'a ya mutu, ba sharadi ba ne kowa ya masa sallah. Wa in kana fi tarki salati ala da'i ila al bid'a wal muzhir lil fujuri maslaha min jihati inzijarin nasi. Kai ɗin ma da kace ba za ka yi ma ɗan bidi'a da fasiki sallah ba bayan ya mutu, to akwai ƙa'ida da malamai suka yi. Abin da yasa aka ce idan mutum fasiki ne ya mutu kar a magawarsa sallah, wannan ya zamo ishara ne ga na baya, wato sauran fasikai da suke da rai sun ga ɗan uwansu fasiki ya mutu, mutanen ƙwarai ba su yi magawarsa sallah ba, kaga wannan zai sa su ji tsoro. Shekul Islam ya ce to idan wannan ka'idar ba za ta samu ba, to kai ma bai kamata a barka a baya ba in za a yi mafasiki sallah. Ku duba adalci. Yace fal kaffu an salati kana mashru'an liman kana yu'thiru tarku salatihi fi zajri bi Allah yusalla alaihi. Wanda in an kima gawarsa sallah zai zamanto ishara ga sauran mutane masu irin halinsa su bar irin wannan hali. To shine sai a ƙi yin sallah magawan, amma ba duka musulmai ba, manyan mutane masu addini da sauransu fitattu su ne sai su ƙi zuwa sallan, amma sauran jama'a su je su sallaci gawan. Idan ya kasance dan baka je sallar ba, ba zai yi tasiri wajen tsawatarwa ga mutane su daina fasikanci ba, to kai ma bai kamata ka ƙi sallah magawansa ba. Sannan ka duba Alfatawa Kubra, mujallar na 3, shafi na 18. Nan ma Shekul Islam ya ce man ulima minhu nifaq, wanda aka tabbatar yana tare da munafinci, wa zandaka, wanda aka tabbatar ya fanɗare ya fita daga tafarkin sunna, babu shakka wannan ya kafirta saboda irin bid'arsa, domin bid'a iri biyu ce. Akwai bid'ar da in mutum ya yi ta yana zama kafiri, akwai bid'ar da in mutum ya yi ta bai kafirta. Saboda haka bid'ar da ta shafi aqida, kamar misali bayanin da muke, mutumin da zai tafi kabari ya je yana roƙon matacce ya bashi arziki ko haihuwa, kaga wannan bid'a ce mai kafirta ɗan adam, saboda hakki ne na Allah, ba a roƙon kowa sai shi, ba a neman agajin wani sai Allah. To idan dai ba mutum fita musulunci yayi ba, liman alima zalika minhu salatu alaihi wa in kana muzhiran lil islam, sai ya ce fa innahu naha nabiyahu, saboda Allah ya hana Annabi Muhammad yayi sallah ga munafikai. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, kar ka yi ma ɗayan munafikai sallah har abada. Tunda an ce har abada, bi ma'ana har zuwa tashin kiyama. Wannan ba magana ce da ta tsaya kan manzon Allah kaɗai ba. Allah ya haramta yin sallah magawar mutumin da munafincinsa ya shafi aqida, wala taqum ala qabrihi, kuma kar ka tsaya akan kabarinsa. Wannan maganar ba wai fahimtar wani malami ba ne, magana ce ta Allah kai tsaye. Ayat tana cikin Suratu Tauba ko? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wanda duk ya mutu yana aqida ta zandaka, yana da aqida na munafinci, to wannan mutumi ba a yi magawarsa sallah, ya tabbata kafiri. Wanda har Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Ko da kai kanka zaka nema ma waɗannan munafikai gafaran Allah, Allah ba zai gafarta musu ba. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in ji Allah Maɗaukaki. Shekul Islam ya ce, amma wa amma man kana muzhiran lil fiski ma'a ma fihi min al iman, mutum ne yana sallah, akan yi azumi tare da shi, Amma kuma sai ya tabbata yana fasikanci, misali yana zina ko yana shan giya, ka ahlil kaba'ir, waɗanda suke aikata manyan laifuka. Fa ha'ula'i, ya ce waɗannan, la budda an yusalliya alaihim ba'dul muslimin, dole ne a samu wasu musulmai su yi magawansu sallah. Wa man imtana'a an min salati ala ahadihim, wanda ya ƙi yin sallah magawansu saboda fasikai ne, zajaran li amsalihi, saboda ya zama tsawatarwa ga masu hali irin nasu, an misli ma fa'alahu, kamam tana annabi, yayi koyi ne shi ma da Annabi Muhammad. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wani mutum da ya kashe kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yi magawarsa sallah, kuma sahabbai suka yi magawan sallah. Kaga kenan yanzu idan aka samu wani fasiki sai ka ƙi magawansa sallah, to sai a yi la'akari da abin da kayin nan kana koyi ne da manzon Allah, saboda ya zamanto ishara ga na baya cewa kisan kai abu ne wanda shari'ar musulunci bata yarda da shi ba. Don haka manzon Allah ya ƙi gawarsa sallah ne saboda ya nuna wa musulmai ba daidai ba ne musulmi ya kashe kansa, haramun ne. Kaga waɗanda ke zamani da manzon Allah sun ga wani ɗan uwansu ya mutu, Annabi ya ƙi yayi magawarsa sallah saboda ya kashe kansa. Kaga wanda duk yake fatan Annabi ya magawarsa sallah kenan dole ya guji irin a aikata irin abin da wancan ya aikata. Saboda haka don ka ƙi magawan fasiki sallah saboda irin wannan sunna ta manzon Allah babu laifi. Wa alal galli, haka nan kuma an samu mutumin da ya saci dukiyar ganima kafin a raba, an tafi yaƙi. Bayan an gama yaƙi mutumin nan ya ɗauke wata ganima ya ɓoye, wannan mutumin ya mutu. Manzon Allah ya ƙi yayi magawarsa sallah, amma sahabbai sun yi. Wa alal madini alladhi la wafa'a lahu, mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, bai bar kuɗin da zai biya wannan bashin ba, manzon Allah ya ƙi yayi magawarsa sallah saboda mutane su gane girman bashi da haɗarin da ke tattare da shi, amma sauran musulmai sun yi magawan sallah. Sheikhul Islam ya ce wa kama kana kathirun min salaf, kuma ba wai wato mutum guda ba ne, an samu salaf da dama yamtani'una min salati ala ahli bid'a, sukan ƙi yi magawan ɗan bid'a sallah. An samu mutanen da ba su yi magawan ɗan bid'a sallah a zamanin da. Sheikhul Islam ya ce to duk wanda kaga ya ƙi yayi magawar wani sallah, kana amaluhu bi hadhihi sunnati hasana. In aka tambaye shi ina dalili, sai ya ce saboda a zamanin manzon Allah an samu irin wannan, wani ya kashe kansa manzon Allah ya ƙi yayi magawarsa sallah, wani ya mutu da bashi manzon Allah ya ƙi yayi magawarsa sallah, wani ya saci dukiyar ganima kafin a raba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yayi magawarsa sallah. Saboda haka ni ma na ƙi in yi magawar wannan ɗan bid'a sallah saboda koyi da Annabi Muhammad. Shekul Islam ya ce sharaɗi shi manzon Allah ya ƙi yayi magawan sallah saboda hakan ya zama tsawatarwa ga na baya. To kai ma da ka ƙi ka yi magawar sallah, shin ƙin kaɗin nan zai yi tasiri wajen tsawatarwa kar mutane su aikata irin abin da wancan ɗan bid'a yake yi? Idan babu tasiri to baka yi koyi da sunnar Manzon Allah ba, amma in zai yi tasiri to babu shakka kana da ladan raya sunnar Annabi Muhammad. Har ma ya ba da misali da Jundub bin Abdullah al-Bajali, ya ce ma ɗansa, Jundub bin Abdullah al-Bajali yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ya ce ma ɗansa, lam anam albariha, ai jiya ban iya bacci ba. Ya ce, me dalili? Ɗan yake tambayan babansa, me ya hana ka bacci? Sai yake cewa, amma innaka law mitta lam usalli alayka, kuma wallahi da ka mutu a jiya ɗin nan da ban yi magawa ka sallah ba. In ji Jundub bin Abdullahi al-Bajali, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ɗan ya tambaye shi, me dalilin da yasa ba za ka yi magawa ta sallah ba kuma har ma ka kasa bacci, baba? Sai ya ce, qatalta nafsaka bi kasratil akli, saboda jiya na ga ka ci abinci da yawa, ƙarshen ta ka kashe kanka. Irin haɗamar da kai jiyan nan, wallahi da ka mutu da ban yi magawa ka sallah ba. Wai ka ji fa sunnar da aka yi watsi da ita, haɗama. Saboda haka uban yake cewa wallahi da ya ƙiye magawarsa sallah saboda ya ci abinci da dama. Sheikhul Islam ya ce wa hadha min jinsi hajirin mubhirina lil kaba'ir Hatta ya tubu. Kaga kenan Jundub yana koyi ne da manzon Allah, yana ƙaurace ma mai aikata laifi saboda ya bar aikata wannan laifin. Me yasa ya faɗa ma ɗansa wannan magana? Saboda ya gane cewa haɗama ta kauce ma sunnar Manzon Allah. Kuma sannan akwai haɗari tattare da ita, domin mutum yana iya kashe kansa, kuma in ya kashe kansa a wannan tafarki, babu shakka yana da laifi a wajen Allah, saboda haɗamar kanta haramun ne. Walawunta na fi zahiri wa da'alahu fil batin. Shekul Islam ya ce, to da za ka je ka yi magawar ɗan bidi'an sallah, ka ƙi zuwa addu'a, ka ƙi zuwa sallar gawan ɗan bidi'a, wada alahu bil batin, amma kuma a ɓoye sai ka dinga cewa Allah ka yafe masa, Allah ka masa gafara. Yace li yajma'a bainal maslahatayn, kaga kenan ka hada maslaha guda biyu. Na farko, ka raya sunnar kin sallah ga gawan mai laifi saboda ya zamanto ishara ga na baya. Sannan na biyu, ka yi addu'a ga musulmi, don haka ka ɗauki umarnin Allah, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Kaga kenan ka raya sunnar Manzon Allah, ka yi kuma aiki da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan da hakan kai da ma ya fi dacewa, don Allah ka ji magana ta adalci. Amma ka ji yadda wancan mutumin yake aibanta shi, yana cewa ai Shekul Islami ba mutumin kirki ba ne, yana nuna cewa ɓatacce ne, yana nuna kamar ba zai samu rahamar Allah ba a ranar tashin kiyama. To wannan ita ce aqidar salafus salih. Duk wanda ke da aqidar ƙwarai, baka samun sa yana ɓatanci ga mutanen ƙwarai, sai dai ya nuna musu gaskiya. Don ita gaskiya tallanta ake, ko dai a ɗauka ko a aji. Amma ba wai zagi da ɓatanci da tsinuwa, wannan ba su sanya mutum ya gane shari'a. Ka ɗauki misali da Ibn Hazmi al-Andalusi. Ibn Hazmi a tarihin musulunci ba a samu malami wanda yake da kaifin harshe irinsa ba. Daga cikin daɗaɗɗun malamai na farko, ya rasu hijira na da shekara 456, saura shekara 35 ya cika shekara 1000 da mutuwa yanzu. Shekarunsa 975 da mutuwa, saura 25 kai ko? Abin da ya rage a samu shekara 1000 da mutuwar Ibn Hazmi, shekara 25 kaɗai. Malami ne mai kaifin harshe, gashi Allah Maɗaukaki ya ba shi zurfin ilimi da tsananin bincike, wanda a zamaninsa babu malamin da ya kama kafansa wajen iya bincike. Ka duba Siyaru a Alamin Nubala, al-Imam Zahabi yana bayani game da tarihin Ibn Hazmi, ya ce wa basata lisanahu, Ibn Hazmi a zamaninsa ya shimfiɗa harshensa, wa qalamahu, da alƙalaminsa, wa lam yata'addab ma'al a'immati fil khitab, baya sassauci ga malamai wajen jawabi, in ya tashi martani bayi da sauƙi. Kuma ko yanzu ka ɗauki littafinsa Al-Muhalla ka karanta, ka tabbata Ibn Hazmi yana da kaifin harshe, in ya tashi martani bai da sauƙi. Gashi dai tsakaninsa da zamanin su Imamu Malik bin Anas, Allah ya ji kanshi, an samu kamar shekara 200 da ‘yan kai, amma in ya tashi raddi ga Imamu Malik sai ka ɗauka ya yi zamani guda da shi, kamar abokin adawa ne tsakaninsu. Don haka yana da adawa musamman da fahimta wadda ta shafi ƙiyasi. A dalilin haka ya zamanto aƙidarsa ta zamanto fanɗararriya, yake da aƙida ta Dawudu Zahiri, baya aiki da ƙiyasi, duk da cewa ba kowane ƙiyasin ba ne. To amma mafi yawan malamai ba su aiki da fahimtarsa a wancan zamani, sai ya zamanto shi kaɗai ne mai irin wannan fahimta, kuma gashi fitacce shahararre wajen ilimi, don haka duniya ta yi ca a kansa. To ya zamanto kuma bayi da sauƙi da harshensa, baya sassautawa, alƙalaminsa baya sassautawa, fakana jaza'uhu min jinsi fi'lihi. Shine al-Imam Zahabi ya ce don haka sakayyar da Ibn Hazmi ya samu sai ta dace da irin aikinsa, bi haisu annahu a'raba an tasanifihi jama'atun min al-a'imma wa hajaruha. Saboda kaifin harshen Ibn Hazmi sai yasa malamai da dama suka kaurace ma littafansa. Don haka yasa da an ce Ibn Hazmi ya ce kar ka kawo min littafin shi, saboda an san mutum ne mai tsiwa, mutum ne mai ɓatanci, ba mai sha'awar ma ya karanta littafin sa bare ya gane gaskiyar shi.
Ashe kaga ɓatanci ga malamai yana sama maka baƙin jini, ya hana ma da'awarka ta yi tasiri. Don haka al-Imam Zahabi ya ce lokacin da Ibn Hazmi ya rasu, aka tara littafan Ibn Hazmi wa uhriqat fi waqtin, a lokaci guda aka ƙone. Gashi mai ilimin gaske ne, yayi rubuce-rubuce da dama masu amfani, amma al-Imam Zahabi ya ce wa atana biha akharuna min al-ulama, an samu wasu ɗaiɗaikun malamai a ɓoye suka yi ta ƙoƙarin nemo littafan Ibn Hazmi, wa fattashuha, suna ta bincike suna samu, intiqadan wastifada, suna karantawa a ɓoye su amfana, wani gurin su yi raddi, wa akhzan wa mu'akhaza, wani wurin su ɗauki maganar Ibn Hazmi, wani wurin ya zamanto sun yi masa martani. Wa ra'aw fiha ad-durra samin, waɗannan ɗaiɗaikun mutane da suke iya karanta littafin sa a ɓoye sai suka ga ashe akwai fa'idoji da dama cikin littafin Ibn Hazmi. Mamzujan fi rafti bil hurjil mahin, wato wancan aibu da Ibn Hazmi ya samu na baƙin jini shi yasa littafan nasa jama'a suka ƙaurace musu. Amma tun da yanzu waɗannan ɗaiɗaiku suna leƙawa suna karantawa, fataratan ya ƙuribuna, wani gurin in sun karanta sai sun jinjina ma ilimin Ibn Hazmi, suna cewa ina ma mun san iliminsa tun yana da rai. Wa marratan ya'jabun, wani gurin su dinga mamaki. Wa min tafarrudihi yahza'un, sannan wani guri in suka ga inda Ibn Hazmi ya zamanto shi kadai ke da irin wannan fahimta, sai su dinga jinjina ma Ibn Hazmi suna mamakin sa, ya za a yi kai riko da fahimtar da kai kadai ke da ita a duniya? Wa fil jumla, a dunkule, inji Ibn al-Imam Zahabi ya ce azizun fal kamalu azizun, samun kamala abu ne mai wahalan gaske. Sai ya ce wa kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kowane mutum ka gani a duniyan nan akwai maganarsa da za a ɗauka, akwai maganarsa da za a jefar, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dai manzon Allah shi kadai shine wanda maganganunsa babu na jefarwa. Kaga irin maganar da al-Imam Zahabi yayi akan tarihin Ibn Hazmi al-Andalusi. Bayan ya faɗi haka a cikin Siyar A'lamin Nubala, ka duba mujallar na 18 shafi na 201 zuwa 202, kamar yadda ya magana tsakanin shafi na 186 zuwa 87, bayan ya gama bayani a dunkule game da ilimin Ibn Hazmi a wancan zamani, yana rubuta tarihinsa ne, sai ya ce wali ana, amma ni da nake rubuta tarihin nan, duk da cewa na san Ibn Hazmi yana da kaifin harshe, na san mutum ne mai zafi wajen da'awa, ya ce ila Abi Muhammadin limahabbatihi, ina da karkatawa ga Ibn Hazmi ɗin nan, in ji al'imamu Zahabi, ya ce karanta littafansa da na yi wallahi sun sa ina karkatawa gare shi. Ya ce fil hadisi sahih, saboda yanda Ibn Hazmi yake da ƙoƙarin fahimtar iya gane hadisin da ya inganta daga Annabi Muhammad, wa ma'rifatihi bihi, yana da tsananin ilimi, ya san hadisai da suka inganta. Sai ya ce wa in kuntu la uwafiquhu fi kasirin mimma yaquluhu fi rijal, ko da yake in na karanta littafansa akasarin abin da Ibn Hazm yake faɗa game da mutane ni ban yadda da su ba. Wato kaman kenan irin shaidar da Ibn Hazm yake badawa akan mutane, ilmin rijal wal ilal, kaman misali fil masail wanda ya danganci ilimin hadisi, irin shaidar da Ibn Hazm yake badawa malamai, ya ce ban yadda da shi ba saboda kaifin harshen sa. Wal masail al bish'a fil usul wal furu, wa aqta bi khuttatihi ma mas'ala, walakin la ukaffiruhu. Yace duk da haka, ko da cewa Ibn Hazm mutum ne mai tsanantawa wajen da'awarsa, la ukaffiruhu, ni bazan kafirta shi ba, wala udalliluhu, bazan ce batacce ba ne, wa arju lahu al-afwa, ina fatan Allah ya yafe masa, wal musahama wal musamaha, Allah ya masa afwa, walil muslimina, da musulmai baki ɗaya. Wa aqba'u li farti zakaihi, in aka dawo ta sashin iliminsa, ya ce ina sassauta kaina tawali'u da girman ilimin Ibn Hazmi al-Andalusi. Ka duba malami fitacce al-Imam Zahabi a tarihin musulunci, Yake ba da shaidan ƙwarai ga malamin sunna Ibn Hazmi al-Andalusi. Bayan ya faɗi illarsa, sai ya faɗi alhairinsa. Amma malamin da zai tattaro sharri ya faɗa, baya nuna alkhairi tattare da wani malami, wannan ishara ce da take gwada maka ba shi da kyakkyawar manufa. Wannan malamin da muke faɗa, yana da kyau a yi hattara game da littafansa. Ibn Hajar al-Haitami, akwai maganar da Muhammad bin Abdul Wahhab yayi, Allah ya ji kanshi, a game da shi wannan Ibn Hajar ɗin, risalar da ya rubuta a Durar Saniya fil Ajwabatin Najadiyya, mujallad na farko, shafin 236, yana cewa: la naqulu biman sahhat diyanatuhu, mutumin da addininsa ya inganta mun tabbata, wa shahara salahuhu wa ilmuhu wa wara'uhu, duniya ta shaida ƙoƙarinsa na wajen tabbata akan sunna, da ƙoƙarinsa wajen yaɗa ilimin addini, da wajen tsantsani game da al'amarin duniya, wa zuhdihi, da nisantar abin da ya shafi ƙawa ta duniya. Wanda ya samu irin wannan shaida, ba ma aibanta shi, in ji Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ko yana ɗaukan aƙida ta Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah ɗin nan shine fa wanda Ibn Hajar al-Haytami ya aibanta. Amma Muhammad bin Abdul Wahab, kaji irin shaidar da yake ma shi wancan malamin wanda yake batanci ga Ibn Taymiyyah, ya ce duniya ta shaida cewa malami ne ƙwarai, don kuwa littafansa ana amfana da su. Wa balaga min nafsihi al-umma bi bazli nafsihi li tadris al-ulum nafi'a. Duniya ta shaida cewa Ibn Hajar al-Haytami ɗin nan ya sadaukar da kansa wajen karantar da ilimi daban-daban masu amfani a birnin Makka, wa ta'alif fiha, ya dinga rubuce-rubuce a Makka. Sai ya ce wa in kana mukhti'an fi hadhihi al-mas'ala, ko da shike an same shi da kuskure dangane da mas'ala ta aqida aw gairiha. Sai ya ba da misali, ya ce kamar Ibn Hajar al-Haytami ɗin nan, fa inna na'rifu kalamahu, mun san kimar wannan malamin, sannan ba ma musanta ilimin da Allah Maɗaukaki ya bashi. Wali hada na'tani bi kutubihi, don haka za mu yi aiki da littafan da ya rubuta a inda ya dace da gaskiya mu ɗauka, kamar misali Sharhul Arba'in, kamar Az-Zawajir, domin babu littafin da aka rubuta wanda ya tattaro manyan zunubai kamar littafin da wannan malamin da ya aibanta Ibn Taymiyyah, babu littafi kamar nashi. In kana jin Az-Zawajir, littafi ne da ya ƙunshi manyan laifuka waɗanda ya kamata musulmi ya nisance su. Ibn Hajar ɗin nan shi ya rubuta wannan littafin. Shine Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce za mu yi aiki da ire-iren waɗannan littafan, kamar misali littafin da ya rubuta na fiqhu mazhabar al-Imam Shafi'i, kamar sharha na Arba'un Nawawiyya, kamar Az-Zawajir wa gairiha. Wa na'tamidu ala naqlihi li'annahu min jumlati ulama'il muslimin, saboda shi ma yana cikin tarin al'ummar musulmai, don haka muna aiki da inda ya dace da gaskiya, kuma ba za mu kushe masa ba. Gashi duk da cewa ya kushe wa babban malaminsa shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hatta al-Imam Shaukani, wanda shi ma yana da aqidar salaf, ka duba Al-Badr Tali a shafi na 124 zuwa 125, yana bayani game da tarihin Ibn Hajar al-Haytami, duk da cewa dan bid'a ne, sai ya ce wa kana zahidan, amma fa duniya ta shaida cewa mutum ne wanda ya guji duniya, saboda a zamaninsa ƙwarai ana misali da shi, in ana son a nuna mutumin da ya guji duniya sai a ce kamar Ibn Hajar al-Haitami. Don haka al-Imam Shaukani ya ce wa kana zahidan mutaqallilan ala tariqati salaf, amiran bil ma'ruf, mutum ne wanda an san shi yana ta ƙoƙari wato ya riƙi kaɗan game da ni'ima ta duniya, bai da kwaɗayin tara duniya. Sannan mutum ne wanda ke da ƙoƙarin karantar da addini, nahiyan anil munkar, mutum ne wanda ke ƙoƙarin hana mutane su daina ayyuka marasa kyau, kamar misali littafin da ya rubuta Az-Zawajir akan haka ne. Wastamarra ala zalika hatta mata, haka wannan malami ya ci gaba da rayuwarsa har dai ya mutu, bai ba da wata bakar shaida a kansa ba. Don haka kaga wannan ita ce aqida ta salafus salih, ba sa aibanta malami face sun bayyana alkhairinsa. Kuskure ne ya zamanto ka kushe wa malami har ta kai ga adawar da kake da shi ta hana kama nema masa gafaran Allah bayan mutuwar shi. Allah ya samu gani.
Don haka yana da kyau mu bambanta waɗannan malamai guda uku waɗanda suka shahara da sunan Ibn Hajar a tarihin musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin wannan darasi da muka fara. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan da ake bayarwa game da raya irin wannan sunna, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunna ta farki na ƙwarai. Wani ya rubuta, wani kuma sunansa Ibn Hajar al-Qaftani mai Irshadu Sari yake tambaya. To abin da na faɗa ba wai ina nuna cewa iyakan Ibn Hajar kenan a tarihin musulunci ba. Allah ya sa jama'a su kyakkyawan fahimta game da magana ta. Na yi magana ne akan waɗanda suka fi fice, waɗanda littafansu sun fi shiga cikin al'umma, wanda akasari an cin karo da littafinsu. Yana da wahala ka shiga kasuwa ka fita baka samu littafin ɗayan ukun nan ba, ko dai Ibn Hajar al-Asqalani, ko Ibn Hajar al-Haytami, ko Ibn Hajar al-Haytami. Amma ba wai ina nufin waɗannan su ne kaɗai Ibn Hajar malamai da aka yi a tarihin musulunci ba. Allah ya samu gani. Allama as-Subuki mai fatawa Subuki ɗan bid'a ne kamar yadda shi Ibn Hajar al-Haytami ya faɗa? Ba abin da na faɗa ba kenan. Ta yiwu wanda ya rubuta tambayar bai fahimta ba. Abin da na faɗa shine Ibn Hajar al-Haytami yana misali da malaman da suka yi raddi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Don haka ba shine ya jingina su da bid'a ba. Shi ya jingina su ne da cewa su ne manyan malamai waɗanda suka yi martani ga Sheikhul Islami a wancan zamani. Don haka shi a gurinsa ba ‘yan bidi'a ba ne, ba kamar yadda mai tambayan ya rubuta ba. Shi a wurin Ibn Hajar al-Haitami su ne malaman ƙwarai. Alhali ko duk malamin da ka samu yana adawa da Sheikhul Islam, na yi maka na abin da Bahaushe ke cewa babban mahaukaci ko? Duk malami a tarihin musulunci wanda kaga ya yi tsaye yana adawa da Sheikhul Islam, don Allah ka yi adalci ka karanta littafansa, kuma ka ɗauko na Sheikhul Islam ka karanta. Ina tabbatarwa, insha Allahu, in ka kyautata niyya, zuciyarka akwai adalci, zaka gane wannan mutumin ɗan bid'a ne. Sai ya ce, shin akwai wasu kurakurai na aqida game da Ibn Hajar al-Asqalani? Ba ma sanya wani malami akan faifayi mu ce wannan mutumin ya tsira. Maganar da muka faɗa a ƙarshe ita ce maganar da Ibn al-Imam Zahabi yayi lokacin da yake ba da shaida game da ilimin Ibn Hazmi al-Andalusi. Al-Imam Zahabi yana cewa wa kullum yu'khadh min kalamihi wa yutrak illa Rasulullah. Kowa da ka gani ana ɗaukan maganarsa a jefar da wata in banda Annabi Muhammad. Sannan baka da iko ka ba da shaidar shari'a ga wani ɗan adam, sai dai ka kyautata.